Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 31. Sauke numfashi Daɗi lokacin da Momi ta gama kora mishi bayani akan abin da Aryan ya aikata. Kallonta ya ce, tabbas za abin da Anisa ta faɗa miki haka Aryan ya faɗa mana. Sai dai akwai wani babban al'amari a wannan abin da ya faru wanda ina fatan nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ki fahimci ba laifin Aryan ba ne ko na Anisa. Kallon sa Momi ta yi ta ce, kamar ya Alhaji, kana nufin ba laifin ɗayansu a wannan al'amarin? Ƙwarai, amma ki haƙuri, nan da lokaci ƙanƙani gaskiya za ta yi halinta. Amma kafin nan, dan Allah ki haƙuri ki yafe wa yaranki. Ba komai, Allah ya ci gaba da kare su ya tsare su a ko'ina. Tana faɗin hakan ta miƙe da niyyar fita daga ɗakin. Hannunta Daɗi ya riƙe ba tare da ya ce komai ba, yana kallon ta. Ganin hakan ne ya sa Momi dawowa ta zauna tana kallon shi. Ɗauke idan sai da kallon ta ya haɗa hannayen ta biyu duka ya haɗa ya riƙe su. Sannan ya ce, ba ni da bakin da zan baki haƙuri Hajiya, amma dan Allah ina roƙon ki. Rufe miki baki Momi ce tana hawaye tare da jujjuya kanta. Ta ce, a'a Alhaji, ni ban taɓa riƙe ka zuciyata ba. Saboda haka bana buƙatar haƙurinka, Allah ya ƙara shirye mana gaba. Ya ji daɗi sosai, bai san lokacin da ya rungume ta ba tare da fashewa da kuka. Tamkar ƙaramin yaro. Ɗaya kanta Momi ce ta ce, haba Alhaji, me na kuka? Share hawayensa ya ce, Hajiya, tabbas rashin kula da addini ne yasa har Hajiya da bokanta suka yi nasara a kaina. Amma daga yanzu insha Allah ko zama babu alwala ba zan sake ba da yarda Allah. Murmushi Momi ta ce, alhamdulillah. To ai hakan yayi kyau sosai Alhaji, Allah ya taimaka ya baka iko. Da amin ya amsa yana kallon ta tare da sake jin wani sabon ƙaunata a ransa. Washe gari Baffa ya kira Momi da Anisa har gidansa. Sosai Baffa ya musu bayani akan abin da ya faru tare da sake ba su haƙuri. Sosai Momi take kuka akan abin da mama ta yi musu. Menene laifin ta don ta auri mijinta? Sannan abin ma ba iyakanta ba, har kan yarta ta lalata mata rayuwa. Sosai Baffa ya musu nasiha mai ratsa jiki, sannan ya faɗa Momi magana auren Aryan da Anisa. Momi bata ce komai ba sai fatan alkhairi ya ke musu. Sun daɗe sosai a gidan kafin su koma gida. Sai da suka koma sannan Anisa ta kalli Momi ta ce, gaskiya ni Momi ba na son auren ya Aryan. Wani mugun kallon Momi ta watsa wa Anisa ta ce, me yasa baki faɗa Babba ba? Sai ni da kika raina? To ni kan babu ruwana, sannan kar ki sake na ji maganar nan a bakin wani. Fashewa da kuka Anisa ta ce, wallahi Momi ba na son shi, ni ya Aiman nake so. Baki buɗe Momi take kallon Anisa, sai kuma ta ɗauki filan da yake gefenta za ta buga mata. Anisa ta miƙe da gudu ta bar falon tana kuka. Bayan sati 2 Anisa ce kwanci a kan gadonta tana waya da Aiman. Aiman ne ya ce, waya Anisa, me ke damun ki ne yau kusan sati 2 kenan? Na ga da baki ga baki ɗaya kin canja. Numfasawa ce ta ce, ya Aiman, da gaske kana so na ne? Eh sosai ma Anisa, ina son ki sosai, me yasa kika yi min wannan tambayar? Share hawayenta ta yi wanda suka zubo mata ta ce, idan har da gaske kake kana so na, a satin nan ka zo gidanmu neman aure na. Murmushi Aiman ya cike da farin ciki ya ce, alhamdulillahi, wannan ranar dama nake jira Anisa, insha Allah satin nan magabata na za su zo gidanku. Murmushi ce ta ce, to shikenan. Sun ɗan yi hira sosai kafin suka yanke waya cike da ƙaunar junansu. Masaud ne zaune a gaban Mami, sake kallon Masaud Mami ce ta ce, to Masaud, ban gida taka ba, amma kafin ka ce zaka tura manya ya kamata ka ji ta bakin yarinyar nan ko? Kallon Mami ya ce, ai mun gama komai Mami, ita ce ma ta ce min na turo. Murmushi Mami ce ta ce, to masha Allah, zan yi wa kawunan ku magana sai su je can Kano wajen iyayen yaron ko? Cike da jin daɗi Masaud ya ce, to Mami, na gode. Daga nan ya miƙe ya bar falon. Mama ce zaune a falon Hajiya Balaraba likekenta a kusa da ita. Sake kallon ta Hajiya Balaraba ce ta ce, yanzu kam Hajiya ya kamata ki koma gidanki ko hankalin familin ki zai kwanta. Kallon ta mama ta ce, iyaka ne Hajiya, amma ni gaskiya kunya nake ji na koma gida da kafa ɗaya. Wani irin kallo za su yi min? Da mamaki Hajiya Balaraba take kallon ta ce, me yasa zaki ce haka Hajiya? Ki gode wa Allah kin tsira da kafa ɗaya, ba ranki kika rasa ba gabaki ɗaya. Tabe baki mama ta yi ta ce, idan kora ta kike a gidanki zan tafi Hajiya, ba sai kin mun kora da hali ba. Murmushi Balaraba ta ce, a'a ba haka ba ne, idan baki ji daɗin hakan ba Allah ya baki haƙuri.
Cikin ta mama ta janyo ta kalla Hajiya Balaraba ta ce, taimaka min na wani na haɗa kayana. Ni ma ina buƙatar gidan. Taimaka mata ta yi ta hau keken sannan ta kama hanyar ɗakin nata tana surutai ita kaɗai. Kallon Aiman mami ta yi bayan ya gama cewa a je gidan su Anisa yi mishi tambaya. Ta sake kallon shi a karo na biyu ta ce, amma Aiman, da Anisa kuka yi magana? Aiman yana murmushi haɗe da kunya ya ce, imami, yanzu muka gama waya da ita take sanar da ni. Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, yanzu Masaud ya gama min magana a je tambayar masa auren Anisa, kuma shi ma cewa yayi ita ta bashi dama. Tunda mami ta fara magana Aiman ya ɗaga kai da sauri yana kallon ta har ta gama. Da sauri ya ce, a'a mami, ƙarya yake wallahi, san ba su yi haka ba. Ni Anisa ta faɗawa, idan kuma baki yarda ba na kira miki ita ki tambaya. Kallon Aiman kawai mami take dan abin yanzu ya fara ɗaure mata kai. Ta daɗe sosai tana tunani kafin ta ce, oke na ji, tashi ka tafi zan yi tunani. Kallon ta ya shakwaɓe fuska ce, please mami, wallahi ni take so. Ita ma murmushin ta ce, na ji ai, ka je zan maka magana. Miƙewa ya jikinsa a sanye ya bar falon. Shiru mami ta zauna na tsawon lokaci tana tunani. A hankali ta mai da idanuwanta kan wayarta ta ɗauka tare da lalubo namban momi. Kiranta ta yi bata daɗe tana ringin ba kuwa ta ɗauka, gaisawa suka yi cike da mutunci da mutuntaka nan sosai suke ganin girman junansu. Bayan sun gama gaisawa ne mami ta ce, yauwa Hajiya Hadiza, dama wata tambaya nake so ne miki idan ba damuwa. Mami ce ta murmushi ta ce, faɗi ina jinki, Allah ya sa na sani. Dama akan magana Anisa ne, ɗazu Mas'ud ya zo min da maganar yana son a je a tambayar masa aurenta. Anisa ta ba shi izini. Sai yanzu kuma Aiman ma ya zo min da maganar ta ce a je a yi mishi maganar aure. To abin ne duk ya ɗaure min kai, shine nace bari na tambaye ki ko kun yi maganar ne da Anisa. Mami ce ta yi shiru tana jin mami. Sai da ta gama ta numfasa ta ce, a gaskiya Hajiya ban san yaushe suka yi haka da Anisa ba. Dan yau kusan sati 3 da saka ranar bikinta da yayansu Aryan. Yanzu haka shirye-shiryen zuwa wajen ki nake. Na kawo miki cikin gam da alawa. Ta karasa magana tana murmushi. Mami kuwa ba abin da take ambata a zuciyarta banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya bata so haka ba, ta so a ce cikin Masaud da Aiman ɗaya daga cikin su ya aure ta. Salon da ta ji momi tana maimaita ne yasa mami ta katse tunanin take. Ta ce, masha Allah kai, amma na yi murna sosai. Allah ya kai mu lokacin da ranmu da lafiya. Amin, dan Allah ki ba su Aiman haƙuri abinka da yara. Idan ba haka ba ita kanta Anisa ta sani iskanci ne kawai yasa ta aikata hakan. Amma zan haɗa ta da daɗin su. Momi ta faɗa rai a ɗan ɓace. Murmushi mami ce ta ce, a ba sai kin haɗa ta da daɗin su ba, ki bar shi kawai, wallahi ba komai. Allah ya sanya alheri. Ni kan na fi kowa murna, Allah ya tabbatar da alkhairi. Cike da farin ciki da murna yadda mami take nuna tsantsasa Anisa, mami ta amsa da amin hajiya na gode. Allah ya bar zumunci. Mami ma amsa ta da amin, sannan daga bisani suka yi sallama. Ajiyar zuciya mami ta sauke don har ga Allah ta so a ce cikin 'ya'yanta wani ya auri Anisa. To ya za a yi da abin da Allah ya kaddara, hakan ya sa ta ɗauki waya. A take ta kira Mas'ud. Da yake Mas'ud yana ƙofar gida zuwa nan da nan ya shigo cikin gidan. A falon ya samu mami zaune, shi ma zama yayi. Yana jiran ya ji abin da mami za ta ce don shi duk a tunaninsa mami sun yi magana da kawunsu ne. Kallon shi mami ke ta ce, Mas'ud ya shi kai waya da Anisa. Gabansa ne ya faɗi da sauri ya kalli mami ya ce, ɗazu ne. Murmushi mami ce ta ce, to yanzu muka yi waya da mahaifiyar Anisa. Take sanar da ni bikin Anisa nan da wata 3. Da sauri Masaudi ya miƙe tsaye sai kuma ya zauna yana kallon mami ya ce, aure kuma mami? I, nan da wata 3. Iyayenta sun ba ɗan uwanta tintini kuma har sun saka rana, ka yi haƙuri kai ma Allah ya baka wata matar ta gari. Shiru Masaudi ya yi don gaskiya yana son Anisa sosai, to amma ya zai yi? A hankali ya ce, amin mami na gode. Daga haka ya miƙe ya wuce ɗakin sa jikinsa da a sanyaye. Tausayi ya ba wa mami idan tana kula da Mas'ud tun da Anisa ta zo gidan ta gane manufarsa akan Anisa. Waya ta ɗauka ta kira Ayman da yake yana ɗaki. Fitowa ya zo ya zauna kusa da mami don shar ga Allah ya jawo shin Mas'ud sosai. Kallon shi mami ce ta ce, yanzu muka yi waya da mahaifiyar Anisa. Da sauri Ayman ya kalli mami cike da murna ya ce, me ta ce mami? Ni aka ce na turo ko? Murmushi mami ta cike da tausayin ɗan nata don tabbas Ayman ba ƙaramin so yake wa Anisa ba. Duk da ya ji labarinta amma hakan bai sa ya daina son ta ba. Kallon sa sai a karo na biyu ta ce, Aiman, ita fa rayuwa da kake gani ba komai mutum yake samun yanda yake so ba.
Sannan ba komai da kake so ne Allah yake baka ba. Duk wani abu da yake alkhairi ne a gare ka, shi Allah yake bawa bawa. Shi yasa a koda yaushe ake so idan zaka roki abu a wajen Allah, ka ce Allah ya baka mafi alkhairi. Duk sanda kake yi wa abu, idan Allah bai baka ba, to ka tabbata ba alkhairi ba ne a gare ka. Idan ka samu, zai iya zama maka masifa. Sassa jikin Aiman ne sanya, zuciyarsa ko buga take, yana jiran ya ji me za a faɗa mishi. Shi dai addu'a Allah ya sa ba akan Anisa. Katse miki tunanin mami ce da cewa ina mai baka haƙuri Aiman, Anisa an mata miji, har ma an saka ranar bikin su nan da wata 3. Wani irin mugun bugu zuciyarsa ta lokaci ɗaya tare da kallon mami da sauri. Ya dafe gefen zuciyarsa ya jingina a jikin kujera. Don ji ya kamar zuciyarsa za ta fashe. Kallon shi mami ce cike da tausaya ta ce, haƙuri za ka yi, haka Allah ya kaddara Aiman. Anisa ba matarka ba ce. Allah bai yi za ku yi aure ba. Hawaye ne suka zubo daga idanuwan Aiman. Bakinsa ya kasa furta komai sai rawa da yake. Ganin haka ne sa mai miƙewa ta ɗauko ruwa mai sanyi ta buɗe ta baki. Bai Musa bai karɓa, sai da ya shanye robar ruwan sannan ya cire daga bakinsa. Ya sake kallon mami ya ce, me yasa Anisa za ta min haka? Me yasa bata faɗa min gaskiya ba? Mami ta saka ni na tura magabata na. Ya faɗa wasu hawayen suna sake zubowa. Murmushi ce mai ta ce, o yau babana da kanshi yake kuka haka akan mace, ikon Allah. Kai maza ka goge idanuwanka kafin wani ya shigo ya ganka. Ta faɗa tana dariya duk da ta mace da shi damuwar da yake. Bai damu da goge fuskar ba ya ce, tabbas ina son Anisa sanda ban yi wa wata irinsa ba. Na so ta sosai fiye da kaina, amma ba komai, Allah ya sa akan shi ne fa alkhairi. Yana gama faɗa hakan ya miƙe ya bar falon. Ɗakin sa ya koma ya fara akan gado, zuciyarsa na masa wani irin zafi. Ɗazu-ɗazun ne ya gama tsara yadda za su yi rayuwar aurensu da Anisa. Ashe ba matar shi ba ce, matar wani ce. Ya daɗe sosai haka kafin ya ji kiran sallah. Tashi ya yi alwala ya fita domin gabatar da sallah. Momi kuwa tana gama waya da mami. Ta nufi ɗakin Anisa don ta ji dalilin wannan iskanci nata. Tana zaune tana shayar da Jiniyo kenan ta goge mishi baki momi ta shigo. Ganin momi ta haɗe fuska ba alamun wasa a tattare da ita ya sa Anisa nutsuwa don ta ji da me ta zo. Kwantar da shi, momi ta faɗa. Kwantar da shi Anisa ta kan ganin sa, zuciyarta na buga duk da bata san laifin me ta aikata ba. Kunnanta da ta ji momi ta kama ta murɗe ne saka ta kwalla kara tare da cewa, wayyo Allah momi, da zafi fa, ki yi haƙuri. Sake tsuke fuska momi ce ta ce, Anisa, ki haka ke koma fitsararriya mara jin maganar iyayenta? Yaushe ke koyi wannan banzan halin? Ban sani ba. Anisa da bata gane maganar momi ba ta ce, to ki yi haƙuri momi, wallahi akwai zafi. Ta faɗa tana riƙe hannun momi. Kin sakin kunnen momi ce ta ce, me yasa kika ce wa Aiman ya turo bayan kin san an saka ranar bikin ku? Sak Anisa ta tsaya gaban ta na buga, don ita har ga Allah bata kawo wannan maganar momi za ta yi mata ba. Kama kama ta fara mata kafin ta ce, a momi, dan Allah ku yi haƙuri. Amma na faɗa miki bana son ya Aryan. Ya Aiman nake so, shi ma kuma ni. Bata gama maganar ba momi ta bige bakinta tare da cewa, Anisa, ni kika faɗawa? Ni kike faɗa ba kya son Aryan, Aiman kike so? Shiru Anisa ta tana hawa idan da gaske take ba ta son Aryan. A har zuciyarta ita Aiman take so. Wani mugun buga a ƙofa da aka yi ne ya saka momi juyawa ba tare da ta sake yi wa Anisa magana ba. Sake buga ƙofar falon aka yi, hakan ya sa mami saurin juyawa ta fita daga ɗakin tana mai cewa, waye? Ina zuwa. Buga ƙofar ake yi sosai kamar za a karya ta, da sauri momi ta karasa ta buɗe. Turir ta yi ganin mama zauna akan keken guragu tana haki tare da mata wani irin mugun kallo da wata jakarta a hannu. Ba tare da ta yi magana ba ta danna keken ta shiga cikin falon tana ƙare mishi kallo kamar yau ta saba, kamar yau ta fara ganin falon. Kallon da momi take yi cike da mamaki ta ce, Hajiya, lafiya? Me ya samu kafar taki? Wani matsiyacin kallo ta watsa mata sannan ta ce, ubanki ne ya samu kafar ta, munafuka. Yau sai na yi maganin ku a gidan nan, sai kun san ni ba kan wallasa ba ce. A yau sai na yi ajalin ku baki ɗayan ku, daga ke har iskar yar taki da shegun jikokin naki. Ta magana tana buɗe jaka. Fetur ne a ciki, a take ta fara watsa wa falon ta ko'ina. Da mugun mamaki da tsoron wani take kallon mama, bakinta yana rawa. Ta ce, Hajiya, me haka? Lafiyar ki kalau kuwa? Dariya mama ta yi tana mai ɗaukar ashana ta ce, ba za ki san lafiya ta kalau ba sai wuta ta fara cin fatar jikinki. Sai magana tana faman kyasta ashanan.
Da gudun Momi ta shigo ɗakin Anisa tana ƙwala mata kira. A ƙofar ɗakin suka har da sauri Momi ta ce, "Ɗauko yaran nan wuta." A mugun rikita Anisa ta koma ɗakin ta ɗauko Kausa. A daidai lokacin kuma mama ta jefa a shanar a tsakiyar falon. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.